Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na 19. Yadda dangi da abokan arziki na can garinsu suka rako Jumma gidan mijinta, abin ya yi matuƙar ƙayatarwa. Tamkar wanda ya ɗauki budurwa haka Amir ke ta rawan jiki akan bazawara mai ɗan saurayi. Kaf kayan gidan Amir ya saye su, ita Jumma kayan jikinta kawai ta zo da su. Kaf kayan gidan Amir ya saye su, ita Jumma kayan jikinta kawai ta zo da su. Kwance ta yi bisa makeken gadonta. Baƙar sleeping dress ba ƙaramin kyawu ta yi mata ba. Amir da ke fitowa daga toilet ya dube ta yadda mazaunansa suka fito. Babu wata kunya ta yi wata miƙa cike da salon tabbatar masa da ta shirya karɓarsa. Tamkar Jumma za ta mutu take ji tsabar enjoying ɗin da take. Shi kuwa Amir ba a magana, ji yake kamar yau ne ya fara sanin mace. Ɓangaren Daddy kuwa tuni ya manta da wani sharaɗin ƙungiyar Asoma. Cin duniyarsa bisa tsinke yake shi da Farida. Barin Mami gidan ba ƙaramin daɗi yake yi masa ba, don babu wani ɓoye-ɓoye. Farida tuni an buɗe account ana tatsar Daddy kuɗi, wanda shi kuma tamkar ana zuba ma kuɗinsa wuta dandanan sun ƙare. A sannu a hankali ya fara yin ƙasa. Gidansa wanda suka fara zama ya sayar, suna shan daɗi shi da Baby Farida, wacce a yanzu ta yi zarra a cikin ƙawayenta. Lokaci zuwa lokaci kuma tana yi ma mahaifinta aiken kuɗi. Kwance suke kan bed suna sheƙe ayarsu. Sam yanzu Daddy bai da daɗin harka. Na farko ƙarfinsa ya rage, duka-duka bai wuce 2 min yake release. Na biyu ko sun yi sex ɗin ba ta jin daɗi. Ta ja tsaki kafin ta juya masa baya. Bai ce mata komai ba, ya dai yi lamu yana mayar da numfashi. Daddy na samun bacci Farida ta gangame dukkan kayansa da wasu abubuwan buƙata ta bar gidan. Walima biyu aka gabatar a yau, na naɗin Sarki Bashir tare kuma da bikin aurensa da amaransa. Dangin Mami 'yan tsirarru sun samu halartar bikin. Shira sai kuka take kai ka ce yau ne aka ɗaura mata auren, yayin da Badiya kuma kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsabar murna. Duk da babu danginta ko ɗaya, amma hakan bai sa an ware ta ba. Kusan ma Inna ke yi ma hidima, ita kuwa Shira hatta jakadiya sai da ta ba da gudunmawa na gyaran gyaran. Ɓangaren Sarki Bashir an gyara sa tsaf, an ƙawata sa da kayan ado. Bayan an yi wa amare huɗuba aka kai kowacce ɗakinta, wanda ya kasance ciki uku ne, sai babban falo na kowa da kowa. Yayin da fat ɗin kowaccensu akwai falo daban da bedroom. Bashir cike da zumuɗi yake son keɓewa da gimbiyarsa, sai dai sam abin ya zo a birkice. Wai ɗakin Badiya zai fara kwana, ya yi mata kwanaki 3 kamar yadda Shira ta ce. Ko kaɗan bai ji daɗin haka ba, gun Shira shi ya so ya je ya baje koli. Tarɓa mai kyau ya samu a kan Badiya. Sallah suka gabatar tare da 'yan maƙulashe kafin ya fito ya koma ɗakinsa. Bayan fitarsa ne jakadiya mai kula da duk wani lamari nasu ta shiga ɗakin Badiya, hannunta riƙe da wasu kaya. Toilet ta shiga bayan ta gaishe da Badiya. Ruwan turare ta haɗa cikin bawon wanka. "Gimbiya, ki shiga ki yi wanka, na gama haɗa komai," cewar jakadiya. Badiya ta shiga ta yi wanka ta fito. Da taimakon jakadiya Badiya ta kintsa cikin wasu fitinannen kayan bacci. Daga sama aka ɗora mata alkyabba. Fat ɗin Sarki Bashir suka isa, bayan ya ba su izinin shigowa suka shiga. A falo suka tarar da shi yana duba system. Kan kujera jakadiya ta zaunar da ita kafin ta fita. Shiru-shiru Bashir bai tanka ba, sai aikinsa yake yi tamkar ma bai san da zamanta ba. Da ta gaji da zama sai ta wuce bedroom ɗinsa. Yadda aka ƙawata gadon ba ƙaramin ɗaukar hankalin ta yi ba, sai da ta gama kallon komai na ɗakin sannan ta cire alkyabbar ta kwanta. Sam bacci ya gagara ɗaukar ta. An ɗauki lokaci sannan Bashir ya shigo. Tun daga cinyoyinta waɗanda suke a bayyane har zuwa ƙugunta wanda ya cika ɗan ƙaramin wando ya fara tantancewa. Bayan ya gama kashe hasken ɗakinsa sai da ya hau gado sannan ya kunna lamp ɗin. Ɗakin ya hau ɗan haske mai duhu. Can ƙarshen gado ya kwanta yana lumshe ido. Kissing ɗinta ya fara ya zarce romance. A ɓangaren Shira kuwa kuka take sosai mai cike da tsantsar kishi. Ji ta yi kamar ta yi ihu, ƙila ko Bashir zai fahimci halin da take ciki. Sam ta kasa yin bacci, tunaninta da duk wata nutsuwarta na can gurinsa. Washe gari. Iskan da ta ji ana hura mata a fuska ne ya sa ta yi saurin buɗe idonta waɗanda suka yi nauyi. Kallonsa take kamar wata sakarai. Ta turo baki haɗi da rufe idonta. Bashir ya saki murmushi ya zura hannu cikin hijabinta. Bayan ta ya fara shafawa, Shira ta fashe. Daddy kuwa ganin Farida ta tsere ta bar sa, ya fara fita yana neman matan a waje.
A sannu a hankali dukiyarsa ta ƙare kaf, sai 'yan abin da ba a rasa ba. Kwance yake bisa gado, bacci yake sanyi, amma su ko kaɗan idonsa babu niyyar rufewa. Wutar ɗakin ta fara marmari. Tana wani abu kamar za ta ɗauke. Dadi ya kai idonsa ga ƙwan lantarkin. Wani ɗan ƙaramin biri ya gani zaune daren baƙirin da shi yana masa murmushi. Zuciyarsa ta ba da wani ras. Ya yunƙura zai tashi, hasken ɗakin ya ɗauke duka ɗif. A sannu a hankali ya fara jin wasu halittu na hawa kan gadon da yake kwance, tamkar ɓera haka ƙaramarsu take, yayin da kuma fatarsu take kamar ta kifi. Ihu ya fara jin sun fara yaɓe sa suna ‘yar dire-dire. Ƙaramin hauka Dadi ya shiga yi yana neman agaji. Yi shiru please baby na, bana son kukanki. Bashir ya kuma furtawa. Da sauri Shira ta ja hijabi ta rufe fuskarta. Da ƙyar Bashir ya cire ƙaton hijabin kafin ya ɗauke ta zuwa toilet. Da yadda take zillewa bai hana yi mata wanka ba. A haka suka fito, tawul kawai ya bar ta ya wuce fat ɗinsa. Shira ta bi bayansa da kallo tana hararsa. Da ƙyar ta iya shiryawa cikin Arabic dress. Tana tsaka da fesa turare Jakadiya ta shigo. Cike da girmamawa ta gaishe da Shira. Ita kuwa cikin rashin sabon abin ta amsa. Kayan da Shira za ta saka a yau ta ɗauko mata cike da jin haushi ta sauya zuwa wani, sannan ta ɗora alkyabba. Jakadiya ta yi mata iso teburin cin abinci tamkar ta ga baƙin abu. Haka ta ji sa'ilin da idonta suka yi tozali da Badiya. Jakadiya ta ja mata kujera ta zauna, yayin da kuyanga mai kula da lamarin abinci ta fara serving ɗinsu. Hankalin Bashir kacokam yana kan Shira wacce ke cin magani, tana wani izza kai ka ce ita ce sarki. Badiya ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce, "Barka da fitowa uwar gida ran gida." Ba Shira ba hatta Bashir sai da ya kalle ta. Da ƙyar ta amsa da "Yauwa, fatan kin tashi lafiya." Badiya ta amsa da "Alhamdulillah." A taƙaice kafin ta ci gaba da cin abincinta. Bashir kuwa tsayawa ya yi yana kallon Shira wacce ke juya ƙaramin cokali a ruwan tea. "Gimbiya Shira, miye ne? Ko a canja miki kalar abincin ne?" Bashir ya faɗa cike da kulawa. Ta dawo ta dube sa ido cike da hawaye. Zuciyar shi ta ɗan buga yayin da kuma lokaci guda ya lumshe ido yana jin wani iri. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Taso." Ya miƙa mata hannu. Ƙin tashi ta yi sai shi ya matsa ya fara bata tea ɗin. Badiya na ta dannan kishinta sosai ta yi ƙoƙari bata fashe masa da kuka ba. Sam Bashir ya kasa cin abinci. Shira kawai yake tarairaya. Can Badiya ta tashi tana mai cewa, "Ina ga zan koma ciki, ku huta lafiya." Shira ta bi bayanta da harara kafin ta maido hankalinta ga Bashir. Murmushi ya sakar mata ta kama leɓensa ta matse kawai don ƙeta. Ya saki dariya ya ce, "Don Allah baby ki rage kishi kin ji ko? Ban so a ce yau ga wata matsala ta shiga tsakanin matana. Zaman lafiya mai ɗorewa nake yi mana fata, ki riƙe ‘yar uwarki da hannu biyu. Na san har abada Badiya ba za ta guje ki ba." "To na ji," ta furta kafin ta ci gaba da karɓar abincin da yake bata. "Ni ma ki ban na ci," Bashir ya furta a shagwaɓe. Shira ta yi dariya kafin ta fara basa. Bayan sun gama cin abincin suka nufi sashen Inna da Mami. Kwanciyar hankali ya ƙaurace ma Dadi, kullum da kalar ban tsoron da ake basa. Yau dai kam ya yanke shawarar barin gidan. Haka ya tattara abin da zai yi buƙata ya yi hijira. Wani ɗan madaidaicin gida ya kama, a sannu a hankali ya ci gaba da ɗauko 'yan mata, sai dai duk wacce ta kwana guda da shi ba ta sake biyo shi. Bai ba da wasu kuɗi sosai, gashi kuma bai da wani ƙarfi. Wani irin fitinannen feelings yake ji, sai dai bai da ko ƙwandala balle ya nemo matan banza. Abincinsa duk ya ƙare, ga kuɗin haya ana bin sa. Bakin hanya ya fara yawo yana zagayawa, a haka ya fara bin lungu-lungu na masu kuɗi yana 'yan tsince-tsince a cikin kwandonsu, in ya ga ragowar abinci ya ɗauka ya ci, saboda duk inda ya je korarsa ake. Damuwa ta ishi Dadi, kowace rana da kalar azabar da yake samu, in bai mafarkin ana dafa da a tukunya ba, to ana yanka namansa ɗanye ana yanka ne zai ci. Kafin ma ya samu bacci sai ya ci wuya. Wani zubin ya ji ana masa magana a kunne, wani sa'in kuma dariya tare da ɗaukewar wutar ɗakinsa, ga wani uban sanyi ko kuma zafi na wuce ƙa'ida. A gajiye ya shigo gidan, ƙafafunsa duk sun yi datti, ga wani uban ciwo tamkar za su tsage. Yana buɗe ɗaki ya ci karo da sawun mutum tamkar na jariri na goye, ga kuma wani jan abu kamar jini. Ya zube kan kujera kafin ya zuba ruwa domin sha, sai dai sam sun ƙi taruwa a kofin. Tamkar wani na shanye su, ko ya zuba ba sa tsayawa a kofin balle ya gani. Ganin dai ba za a bar sa ya sha ruwan ba ya miƙe ya fita. Bakin famfo ya nufa yana shirin ɗora hannunsa kan, amma famfon ya ɓace.
Cikin gajiya da irin wannan abu da ake yi masa, ya yi tambaya a fili, "Wai me kuke so ne gare ni?" Maimakon a ba su amsa sai gidan ya ɗauki kururuwa haɗi da wata irin dariya. Wasu halittu ya fara gani masu haƙora gaza-gaza, ga uban akaifu, kai ka ce masu cire hanjin mutane ne. Hankalin Dadi ya yi matuƙar tashi ganin shi suke bi. Gudu yake son yi sai dai babu hali don tuni sun zagaye sa. Lokaci guda suka kai masa cafka, duk kayan jikinsa sun yage su yayin da suka fara kirtar naman jikinsa suna kwantala da akaifun. Tuni jikin Dadi ya fara ɓarɓarewa. Bai san menene suke yi mai takamaimai ba saboda azaba ta fitar hankali. Bakunansu suka saka suka fara lasar jinin da ke fita a jikinsa. Wata irin masifaffiyar azaba yake ji, tamkar ana zuba masa dalma haka yawun bakinsa yake. Sai da ya galabaita sosai don har ya suma kafin su ɓace su bar sa nan yashi. Haka Dadi ya yi ta kwanciya ruhinsa na azabta kafin sanyin ruwa ya sa ya dawo duniya. Kasa tashi ya yi da rarrafe ya isa ɗakinsa. Nan ma jinyar jikinsa ɗin ya ci gaba da yi kafin ya samu ɗan ƙarfi ya shiga wanka. Ruwa na sauka a jikinsa ya runtuma uban ihu, a nan take kuma ya sume. Ihunsa ya jawo hankalin mutanen da suke maƙwabta da shi, amma sanin ɗabi'arsa ta kawo matan banza ya sa kowa ya yi biris da shi. Idonsa a rufe suke, a zahiri ya suma amma ruhinsa na can duniyar a suma suna firgita sa haɗi da azabtar da shi, wanda har da ido na iya ganin yadda gangar jikinsa da yake yashi a toilet ke jimawa. Ya ɗauki kamar awa 2 haka kafin ya dawo duniya normal. Da kuka ya tashi yana kiraye-kirayen sunayen mutanen duk waɗanda suke ciki har da Adam. Dadi dai bai daddara ba ya tashi zai wanke hannunsa. Ai kuwa nan ya ga ikon Allah, ruwa na zuba a jikinsa, fatarsa tana feshin jini, yayin da yatsunsa 10 cif na hannuwa suka zube ringis a ƙasa. Ya waro ido tare da ihun "Wayyo hannuna, hannuna." A gabansa wasu ƙananun halittu suka fara janye hannunsa suna cinyewa. Tsabar firgici ya saka Dadi yin tuntuɓe, ƙaramar yatsarsa ta ƙafa ta bugu, nan ta fara zubar da jini. Ya fito daga toilet ɗin da ƙyar ya saka kaya ya fita zuwa wata kemis don yi masa magani. Ruwan da ake wanke ciwon likita ya zuba, ga auduga ya kai yatsan ƙafar. Abin mamaki sai gashi ya gundule ya faɗi. Likita ya waro ido yana ƙyarma. Dadi kuwa kamar mahaukaci haka ya shiga nuna doctor yatsun hannunsa yana cewa sun cire min duka na hannu. Duba yadda suka zama dungunu kamar na kuturu. Likita ya nuna Dadi ƙofar fita don a tunaninsa mahaukaci ne. Gida Dadi ya dawo cike da jimami, sam ya rasa inda zai sa kansa ko zai ɗan ko na minti ɗaya ne ta. Gaban madubi ya tsaya, gabansa ya faɗi ganin furfura ta fito masa duk ta ko'ina kamar tsohon da ya shekara kamar 80 a duniya. Ya buɗe baki zai yi magana haƙoransa huɗu na gaba da na ƙasa suka zube. Nan kuwa ya zama tsohon na gaske. Dadi ya fashe da kuka, saukar hawayensa kan kumatu ma bala'in zafi yake ji sosai. Gefen gado ya kwanta yana tuna rayuwa lokacin da ummansa ta yi hijira da su daga garin Agadas zuwa Togo, yadda a kullum suke ƙara jaddada musu su riƙe junansu. Wata hirar da suka taɓa yi ta faɗo masa a rai, "Adams, ka rinƙa yi wa ɗan uwanka faɗa a duk lokacin da yake da buƙatar haka. Ka ga dai shi rago ne amma ya san ci da yawa." Ummarsa ta faɗa yayin da shi kuma Adams ɗin ya ƙara da cewa, "Eh Umma, babban rago ma kuwa, duba fa ki ga duk aikin gonan nan da ni da ke muke yin sa." A hasale shi ma Agabi ɗin ya ɗauki kwashe zai buga ma Adam. Tunanin Dadi ne ya tsaya lokacin da ya ji muryar Adams ƙarara a kunnensa, "Ka tuba zuwa ga Allah don har yanzu lokaci bai ƙure ma ba." Ya yi firgigit yana jin zuciyarsa na bugawa. Ya yunƙura zai tashi kenan ƙafafunsa suka riƙe yayin da ya ji hannunsa tamkar ice ba su motsi. Nan da nan Dadi ya fahimci ya samu shanyewar jiki. Agadas. Tun safiyar yau ta waye Bashir ke cikin farin ciki. Ba komai ya haifar da haka ba sai dangin Shira ne. Sai dan girkin Shira ne. Ita kuma Badiya sosai ta fahimci haka. Wannan dalilin ya sa ta bar turakarsa tun da safe don ya samu ya zanta da matarsu. Duk da tana jin kishi sosai amma ta ɗaukar ma kanta alƙawari har abada ba za ta zama batulu ba. Za ta taya su murna da kuma baƙin ciki tunda har suka yadda suka zame mata bango. Me ta hana su cin moriyar aurensu alhalin ita bai ce yana son ta ba. Bashir ne ya shiga wanka aka zo aka gyara turakarsa yayin da aka ƙara ƙawata ta da kayan ƙyale-ƙyale. Gimbiya Shira kuwa Jakadiya na can na yi mata ɓarin humra, ita kuma sai wani cin magani take tana kumbura kamar fulawa. "Sarauniya, ki saki ranki don Allah, na san hakan zai faranta ran sarki, tun jiya ya shaida min na kawo ki da safe a tare za ku yi breakfast." Jakadiya ta yi murmushi suna Su na manya kafin ta ci gaba da cewa, ki saki jiki ki karɓi mijinki don ke ce 'yar gaban goshinsa. Rabon kwana ma da Inna ta yi saboda kar ita Sarauniya Badiya ta ga an ware ta ne, sannan kuma ke jikinki yana buƙatar hutu. Kar a je ya ƙara ji miki. Wata kunya ce ta lulluɓe shi da kai kawai ta sinne har.